Wanda suke rubuta ayoyin bogi sai su ce na Allah ne, Allah ne ya saukar, liyashtaru bihi thamanan qalila, dan su samu abin duniya a wajen mabiya. A rubuta musu fahamin farin jini, fahamin ɗaukaka, fahamin kaza, fahamin kaza, kuma ai ƙarya a ce Allah ne. Wannan Yahudawa suka fara. An fahimci wannan? To kaga wannan ma yana nuna maka suna da ilimi. In babu ilimi ya za a ce su rubuta abu? Sai da suka sani sannan suka rubuta. To amma duk da haka ba su matsayin Allah laifi ne, duk da iliminsu. Abinda wannan yake nuna ba, dan ka zama mai ilimi ba yana nufin a bauta maka ba. Duk wani malami yau a duniya, duk wani shehi yau a duniya, shehuntarsa bata kai ta shehunnan Yahudawa ba. Saboda me? Saboda shi shehuntarsa an batanta bai zo a Qur'ani ba, amma shehunan Yahudawa fa ambatansu ya zo a Qur'ani. Yanzu shehunka da kake toro ko kake kumfar baki cewa Shehu ne, kai ka yadda Shehu ne, a wajenka yake Shehu. Amma su Yahudawa har a littafin Allah shehunnai ne, masana ne, domin Allah ya kira su da haka. Bal ma a wani wajen Allah ya ce awalam yakul lahum ayatan ay ya'lamahu ulama'u bani Isra'il. Yanzu bai isa ya zame muku izina ba, abin nan da muke gaya muku malaman bani Isra'ila sun san shi. A wata ayar Allah ya ce ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, sun san dukkan wani kurɗa kurɗa na rayuwar duniya. Kaga duk wannan tabbatar musu da ilimi ne. To amma da shehuna da shehun ka zato ne cewa shehunnai ne, ambatan su bai zo a Qur'ani ba. To shehun da ambatan sa ya zo a Qur'ani ma bauta masa haramun ne. Me ake nufi da bauta masa? Ba shi matsayin halattawa da haramtawa, ɗaukarsa a matsayin mai agaji, agaji irin na Allah, mai biyan buƙata irin ta Allah, mai yaye damuwa kamar Allah. In za ka shiga halin damuwa ka kira sunansa ko kai masa sujada, to wannan shine bauta masa. Yin haka kuma laifi ne, malintarsa ba ta kai ta sa ya zama haka ba. To haka nan in takamar ka yau yawan lazimi, in takamar ka yau yawan jan carbi da wuridi da shiga halwa, baka kai malaman kiristoci ba. Domin wuridinka da halwarka ba su zo a Qur'ani ba, amma su wuridinsu da halwarsu fa ya zo a Qur'ani. Ubangiji ya tabbatar da cewa su masu bauta ne. Bal ma har Allah caye sun kirkiri abubuwan da ba mu muka dora musu ba. Wa rahabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. To amma duk da wannan bautar tasu da dogayen carbunan nasu da manya-manyan rawunan nasu, duk bai ba su lasisin a mai da su alloli ba. A nemi biyan buƙata a wajensu, a rinka shafar jikinsu, su halatta wa mutane haram ko su haramta wa mutane halal. Allah bai yadda da wannan ba, wannan matsayi ne na Allah shi kadai. Kai to ba duk waɗannan ba ma ƙananan alhaki, har Annabi Isa ɗan Maryam. Kaga dai yana cikin ulul azmi minar rusul. Abinda wannan yake nunawa, ko manzo ne ko mursali ne ko yana cikin ulul azmi minar rusuli, ba za a bauta masa ba. Inda a ce bauta wa annabi ba laifi ba ne, da nasara suka bauta wa Annabi Isa sai Allah ya ƙyale su, sai ma ya ba su lambar yabo, amma ca yi kafirai ne. Da wanda ya bauta wa annabi manzo da wanda ya bauta wa kyankyaso duk sunansu kafirai, duk abu ɗaya suka yi, duk shirka ce ga Allah. Wannan fa duk Allah yana buga mana misali ne mu ƴan baya don mu ɗauki izina. In shehunai ne an yi a Yahudawa, in masu yawan bauta ne an yi a Nasara, amma hakan bai halatta a bi su ba biyayya kurma makauniya ta hanyar da za a mai da su alloli ane musu bauta. Manzo irin Annabi Isa ɗan Maryam mai matsayi mai daraja, amma Allah bai yarda a bauta masa ba. Da aka bauta masa Allah ya faɗa kuma ya ce abin da aka yi kafirci ne. To sai shehunka kawai yau sai a zo a bauta masa, shikenan bautar sai ta zamo halal saboda sunansa shehunka, ka naɗa masa rawani. Wanda Allah ya naɗa wa rawani ma na manzanci an bauta masa, Allah ya ce ba daidai ba ne, kuma ya kira masu hakan da mushrikai, ya ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Da haka bautar annabi shirka ce, bautar malami shirka ce, bautar shehi shirka ce, bautar waye kadai tauhidi? Allah. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. To lokacin da manzo Allah ya karanta wannan ayar, bayan ayar ta sauka, shi Adi ibn Hatim a wani kaulin a lokacin bai musulunta ba, a wani kaulin ya musulunta. To amma duk da haka sai yayi wa annabi ƙalubale, ya ce a'a ya ma'aikin Allah, wannan ayar fa kamar a sake duba ta. Inna lasna na abuduhum, mu kiristoci ba ma bautawa malaman mu. Domin shi abin da ya ɗauka bauta shine kawai malami ya zauna ka zo kai masa sujada.
Wannan ma bauta ne, amma akwai wasu abubuwan kafin wannan wanda su ma ake iya kiransu da suna mai bauta. Kamar yanzu ne wani ya zo ya ce maka ai mu ba ma bauta wa shehunnanmu cikin 'yan ɗariƙo. Abin da yake nufi baya masa sujada shi ɗin, in shi ba mai yin ba ne, duk da wasu suna yi muna gani, hotunan ma suna yi masa sujada. To amma ko shi da zai maka inkarin bauta, abin da yake nufi da bautar sujada ta zahiri, in shi baya wannan. To amma a zuciyarsa tsakaninsa da Allah, abu nawa ne aka ce shehu ya ce a yi, ba aya ba hadisi yake yi? Abu nawa ne abin da aya da hadisi suka ce a yi, shehu ya baya yi, shi kuma ya ƙi yi? Ba su da adadi. Wazifar nan ina ayata ina hadisin ta? Amma yanzu ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya fi damuwa ya rasa wazifa akan ya rasa me? Sallah. Dan ya rasa sallah ba matsala ba ne, amma in ya rasa wazifa shi a wajensa matsala ce. Shi yasa ma in ka riƙa ma sai ka daina sallah, amma ba a daina wazifa. Ko ba haka ba? Suna daina sallah amma ba sa daina wazifa. Ka taɓa jin wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya ce ya yafa wazifa? Ai da ya yafa wazifa ya bar Tijjaniya, shi a wajensa kamar ya kafirta. Amma nawa ka ji sun ce an yafa sallah? Ba adadi. Wani ya ce ko kai ne kada kamata salata a lahira in baka bi shehu ba ba za ka shiga aljanna ba. Kaga ita su a wajensu sallah is minor, sallah a bace wacce in an bata ma za a iya shiga aljanna, amma wazifa fa a'a. To duk wanda ya yadda da wannan a zuciyarsa sunansa me? Wallahi kafiri ne. Bautawa shehu yake ko ya yadda ko bai yadda ba. Bari ku ji abin da Adi ibn Hatim ya gaya wa annabi, mai kuma amsar da annabi ya gaya masa. Yace inna lasna na'buduhum, mu fa ba bauta musu muke ba. Qala, sai annabi ya ce alaysa yuharrimuna ma ahallallahu fatuharrimunahu? Ba suna haramta abin da Allah ya suna halatta abin da Allah ya haramta ba, kuma sai ku biye musu ku haramta? Yanzu ƴan haƙiƙa ba sa shan giya? Suna sha, ana gani. Suna halatta zinace-zinace. Ƴar ɗariƙar Tijjaniya ce ta fito ta faɗa, abin yana nan a social media yana yawo. Ta ce an je maulidin ƙasa a Gombe, ta je a gaban idanta wannan zai zo ya kama maman wannan, wannan ya zo ya kama maman wannan. Ta ce da fullanci aka canja baki, ba a san ita ba fulatana ba ce. Wani ya kai matarsa gidan wani, ya ce ga ta nan duk abin da za ka yi da ita ka yi da ita. Bayan ya kwana da ita gari ya waye, ya ji matar gidan tana faɗa da fulatanci, ita fa wannan abin ya ishe ta. Ta ce ba su ɗauka ina jin fulatanci ba, ‘yar ɗariƙa ce. Ta ce ta ji ana cewa nan ne gidan Allahn Gombe, Allahn Bauchi, Allahn kaza. Da bakinsu. In mu muka faɗa sai a ce sharri muka yi musu, amma ɗaya ce daga cikinsu ta faɗa, kuma ba fita fita daga ɗariƙa ba. Kar ka ɗauka ta fita ne ta komo izala ko sunna shi yasa take tona asiri, har yanzu tana ciki. Haka ɗan ciki ne, wa shahida shahidun ne min ahliha. Da haka suna halatta wa kansu haram. Abin mamaki da na bi wannan bidiyon nata lokacin da ta sake shi a social media, sai gashi wasu ba wai ca suke ba a yi ba, zaginta suke. Me yasa ta tona asiri? Abin da yake faruwa kenan yanzu. Me ya hana su su karanta Jawahirul Ma'ani? Saboda kafircin wai in ka faɗe shi a ɗaki ba laifi ba ne, ka fito fili ne ka faɗa shi ne laifi. Me yasa shehunnan su suka kasa su ƙaryata 'yan haƙiƙa, su ƙaryata haƙiƙa? Saboda sun san haƙiƙar akwai ta, laifin shine fitowa a faɗa. Har na ga wani maƙiyin Allah mara kunya ya ce wai annabi ai ya ɓoye wa sahabbai wani ilimi. In ka isa ka fito ka ce annabi ya koya wa sahabbai kenan zagin Allah a ɓoye? Haka kake nufi? Sai ya kawo hadisin Huzaifa, hadisin Abu Huraira, hadisin kaza. Wannan hadisan manzon Allah ya gaya wa Huzaifa ne munafukai ƴan wuta, kuma ya ce kar ka gaya wa kowa, shi yasa ake ce da shi sahibu sirri. Amma ba wani abu koma bayan na musulunci na zahiri ya gaya masa ba. Ya ce kaga da wani da wani da wani da kake gani munafukai ne, ƴan wuta ne, ko sun mutu tare da mu ba za su shiga aljanna ba, wuta za su shiga. Abu Huraira ce annabi ya koya min ilimi, wani in na faɗa sai ku cire kaina, shine wannan maganganun in ya ce wani ɗan wuta ne, wani ɗan wuta ne, sai ai ragas. Wani sai ya ce to tunda ni ma ɗan wuta ne mu tafi tare, sai ai ta fitina. To wannan shine abin da sahabbai suke faɗa. Shi yasa ka zo ka ga aikin Huzaifa. Huzaifa da ya kusa mutuwa ai yayi ta faɗa. Umar ya matsa masa, gaya mun ina ciki, ya ce banda kai, amma kar ka sake tambaya ta wani bayan kai.
Domin Huzaifa yana da wani kwas da annabi ya masa na sanar da shi abubuwa na sharri da za su faru ƙarshen duniya. Yace kanan nasu yas'aluna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani. Yace mutane da yawa hankalinsu ya fi tafiya akan tambayar annabi alheri, me za a shiga aljanna. To ni kuma da na fahimci haka sai na dawo tambayar sa sharri, ba wai dan in iya sharrin ba, dan tsoron kai ya riske ni. Min babi alimtu sharra la li sharri lakin li tawqihi wa man la ya'lamu al-khayra min ash-sharri yaqa'u fihi. Haka Larabawa suka ce, ka san sharri ba dan kai sharri ba, dan ka guji sharri, domin wanda bai san sharri ba to wata ran zai fada a cikin sharri. Da haka Huzaifa ya ce na tambayi annabi munafikai, na tambayi annabi rigingimu da za su faru a ƙarshen duniya, za a yi kaza, za a yi kaza, manzo Allah ya ta gaya masa. To wannan shine fa abin da ake nufi. Amma sai a zo a ruɗi mabiya da wannan, wanda an san su ba su kai su karanta su fahimta ba, sai a ce ai abin da annabi ya ɓoye ɗin nan shine irin wannan sirrukan na zagin Allah da shehunai suke. Sauke sallah, zaka zama Allah, zaka rikida kai ma kai husuli, kai fana'i, komai ma Allah ne. To kaga wannan cin amanar Allah ne, cin amanar manzo Allah ne. Duk wanda ya yarda da wannan wallahi kafiri ne shi. Domin kana tuhumar annabi da ɓoye saƙon Allah, bayan Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafa'al fama ballaghta risalata, duk abin da aka saukar maka isar. To wannan shine abin da yake akwai, ya kamata mu fahimta. Shi yasa mun kalubalanci ɗan ɗariƙar Tijjaniya su fito su ce mana a ɗariƙar su babu hululi. Hululi shine Allah yana sauka jikin bayi, da haka bawa yana iya zama Allah. Babu fana'i. Fana'i shine mutum yana narkewa a cikin zatin Allah, ya zama da Allah da shi duk ɗaya. Kuma wannan shine haƙiƙa, shine abin da suke cewa mutum ya shiga halarar ilahiyya, ma'ana yanzu ya zama da shi da Allah duk ɗaya. Mutum ya shiga jazba, yanzu shi babu alƙalamin rubutu a kansa. Shine wani daga cikinsu ya ce wa ba'da ma tafana fa kun kaifa ma tasha fa ilmuka la jahalun wa fi'luka la wizru. Yace wa ba'da ma tafana, bayan kayi fana'i, fa kun kaifa ma tasha, yi duk abin da kaga dama, fa ilmuka la jahalun, duk abin da ka faɗa a nan babu jahilci a ciki, wa fi'luka la wizru, duk abin da ka aikata babu zunubi a kanka. Ba wannan baya faruwa a cikin ɗariƙar Tijaniya? Yana faruwa, kuma akwai a ciki. Amma sai wani ya zo ya ce maka ai ba haka ba ne, ƙarya ne. Yanzu kai kake so ka ce ba haka ba ne. A duba littafi, fa atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, fa atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Ku zo ku yi muƙabala mu da ku, ko in kun isa ku yi muƙabala da waɗanda suka tona asirin. Shi yasa zaka ga akwai wani saurayi yanzu wanda yake ta maganganu na hauka na shirme. Ku kula da kyau a cikin maganganun da yake faɗa, yana cewa wanda suka ha'inci Shehu Ibrahim. In dai ka ji ya ce wanda suka ha'inci Shehu Ibrahim, ma'ana wanda suke ƙin faɗa wa mutane abin da Shehu Ibrahim ya faɗa na haƙiƙa, cewa kowa na iya zama Allah. To da haka wannan ita ce gaskiya, wannan kuma shine abin da yake a ciki, in dai magana ce ta adalci, in dai magana ce ta ilimi, ba magana ta kan titi ba. Ana cewa shehunka ya ce Allah, kowa Allah ne, kana cewa wani wai an yi kuskuren wasali, ana yaƙi ana kana ga kura saboda mahaukaci ne kai. Ana cewa shehunka ya ce kowa Allah ne, ka kasa ka ce a'a, baka da hujja, amma kana wani shirme da surutun banza, saboda kai wannan ba shine damuwarka ba. Allah ya kiyaye. To da haka manzo Allah ya fassara wa Adi ibn Hatim da'i abin da ake nufi. Riƙar mutum Allah ba shine ka kwanta kaɗai kai masa sujada ba. A'a, in dai ka yadda zai halatta ka bi shi, zai haramta ka bi shi, ka mai da shi Allah. Kuma ba sai ka kira shi da sunan Allah ba, ko shehu ka ce da shi, abin nufi ka ba shi matsayin Allah. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yuhilluna ma harrama Allah fatuhillunahu, kuma suna halatta muku abin da Allah ya haramta, kuma sai ku biye musu ku halatta. Adiyu ya ce fa qultu bala, sai na ce da annabi eh wannan dai yana faruwa, tabbas suna halatta mana haram kuma suna haramta mana halal. Qala, sai manzo Allah ya ce fatilka ibadatuhum, to wannan ita ce bautar da Allah yake nufin kun musu. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida La ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa hasana. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi da Imam Tirmidhi, kuma Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Mala ya ce fihi masail, a ƙarƙashin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsiru ayatin nuri, fassara ayan nan ta cikin suratul nuri, ita ce faɗin Allah madaukakin sarki: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. الثانية، مسألة تبيو، تفسير آية براءة، فسر آية cikin سورة براءة، سورة التوبة kenan, ita ce اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم. الثالثة، مسألة uku، التنبيه على معنى العبادة، fayyace ma'ana ta ibada, allati ankaraha Adiyu, wanda Adiyu da ya musunta, sai da Annabi ya masa gwaru-gwari ya fahimta. Da haka kai ma ka sani a yanzu ibada ba shine kadai sai ka yi wa shehun ka sujada ba. Za ka faɗi a madadin ka kira sunan Allah sai ka kira sunan shehu, bauta masa kake, domin neman taimako ne a inda ba a neman taimako da kowa sai wa Allah. Kana cikin wata musiba, a madadin ka kira sunan Allah sai ka kira sunan shehu, to a nan ma ka yi shirka, domin ka kira sunan wani Allah a inda ba a kiran sunan kowa sai wa? Sai Allah. الرابعة، مسألة تبير تهدو، تمثيل ابن عباس بأبي بكر وعمر، buga misali da Abdullahi dan Abbas da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ta fuskar girma da daraja. Wa tamthilu Ahmad bi Sufyan, buga misali da Imam Ahmad ya da Sufyan Thauri, shi ma dan ya nuna girma. Duk girman malami in ya kai Sufyan Thauri ba za a bauta masa ba. Duk girman mutum da darajarsa da malintarsa da matsayinsa, in ya kai Abubakar da Umar ba za a yi musu bauta ba, domin bauta haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, ba a yi wa kowa duk darajarsa. Kai ko da mutum ya kai annabi mursali irin Annabi Isa, ba a bauta masa. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, taghyirul ahwali ila hadhihi alghaya, yadda al'amura suka canja suka kai ga wannan makura, hatta sara indal akthari, har sai da abu ya zamo a wajen mafi yawan mutane, ibadatu ruhbani hi afdalul a'mali, bautar shehunnai ma ita ce mafi girman dukkan wasu ayyuka. Yanzu wallahi summa tallahi da yawa akwai 'yan ɗariƙar Tijjaniyar da ba su taɓa zuwa hajji ba ko umra, amma sun je Kaulaha. Kuma akwai wanda baya jin damuwa dan bai je Maka da Madina ko ya je hajji ko umra ba, in dai ya je Kaulaha. Ka je Kaulaha ka ga yadda ake ɗebo ruwa galan galan, yadda ake ɗebo ruwan Zamzam. Kai garin da aka binne Shehu Ibrahim, Madinatu Kaulak ɗin, ita kanta sunanta Madina, dan a kishiyanci wata Madina ta Annabi. An ɗauki hankalin mutane daga addinin gaskiya, an mai da su tatsuniya da son zuciya, amma ba su gane ba, ko sun gane amma suna ta shiririta. To dan Allah yanzu wannan shine ibada? Mutum yana jin ni a gabana ba labari aka bani ba, a gidan wani shehi a garin nan, ba zan kama suna ba dan maslaha. Wallahi lokacin ina karatu a gidan, a gabana ina zaune, wani mutum ya taho da matarsa da tsohon ciki da 'ya'ya, ya zo da hotunan da aka ɗauke shi a gindin kabarin Shehu Ibrahim, yake gaya wa shehin ai daga ziyara yake, a ƙar a mota suka tafi Kaulaha. Aka yi masa murna, ana lale maraba ya dawo, kamar alhaji ya dawo daga Makka. Na kalle shi sama da ƙasa nace alhamdulillah, iska tana wahal da mai kayan kara. Murnar da kai za ka yi in ka je aikin haji ko ka je umra, irin wannan murnar shi yake yi ya je Kaulaha. To kaga wannan da yawa daga cikin mutane a yau bautar wani Allah ta fi faranta musu rai sama da bautar Allah. An ɗauke hankulansu daga abin da addinin Allah ya zo da shi, an mai da su zuwa ga wasu abubuwa. Allah ya sa mu gane, Allah ya tsare mu. Wato sammal wilaya, har ana kiran wannan bauta da ake wa shehunnai ai waliyai ne. An gane ko? Ai wilaya ce, waliyai ne. Yau a garin Kano har akwai wani biki da ake na shekara shekara, sunansa me? Waliyai, waliyai. Yadda a shekara ake da idin ƙaramar sallah ko idin babbar sallah, to waliyai ma suna da idin su. Yadda musulmi suke ɗinki su yi yanke-yanke a idin babbar sallah da na ƙaramar sallah, to su ma haka suke wannan tanadin. Sai ka samu wani bai yi ɗinki a ƙaramar sallah ko a babbar sallah ba, amma ya tara kuɗi ya yi ɗinki a wannan bikin waliya. Bai yanka rago ba a wannan a ƙaramar sallah ko babbar sallah, amma ya tara kuɗi ya yanka rago a me? A waliyai.
Yanzu wannan ba ɗauke hankalin mutane daga addinin Allah ba ne zuwa ga wasu addinai na bautar mutane da sunan walittaka. Wa ibadatul ahbari, haka bautar manya-manyan malamai, hiyal ilmu wat tafaqquhu, ko wa ibadatul ahbari, su malamai manya gagarumar ibadar su hiyal ilmu, shine sanin ilimi, wal fiqh da kuma wal fiqhu da kuma fahimta addini ta ɓangaren fiqh. Thumma taghayyarat al halu, amma daga baya sai lamari ya canja. Da abin da aka san shehunnai karantar da al'umma, amma yanzu duk sun tarkata sun watsar. Yanzu sai dai rataya wa 'ya'yan mutane carbi da sauke musu salloli da halatta musu zinace-zinace da shaye-shayen giya. Yau da yawan gidajen da da ka san su da karantarwa na shehunnai a garin nan, in ka je yanzu ba a ko karatun ahalari ko na ƙawa'idi. Yanzu duk ɗariƙa ta tare a me? A biki, maulidin shekara, maulidin kaza, daga na kaza sai na kaza. Da ne shehu sai ya mutu ake masa maulidi, yanzu shehun nan tun da ransu ake musu maulidi. To da ka ibada wacce aka san malamai da ita a da, na su tsaya su karanci daidai su fahimta, su ma su zo su fahimtar da al'umma, yanzu ta canja ta koma bukukuwa. Sai ka ga samari sai dai kiɗe-kiɗe, sai dai raye-raye, sai dai tara gashi irin na ban mali, sai dai cakuɗeɗeniya maza da mata, sai dai rashin kunya da shan giya, tsirarar ta ba a ɓoyewa. Wani za ka ga har ya ɗauki giya ya ɗora akan kwalba, akan ƙur'ani, ko ya riƙe ƙur'ani a hannu guda, giya a hannu guda, kuma haka an jima ya zo ya ce zai maka tafsiri. Ila an ubida min dunillahi, zuwa ga haka har aka koma yi musu bauta aka bar Allah. Man laysa min salihina, kai cikin wanda aka bauta ma har wanda ba mutumin kirki ba ne, tantagaryar dan iska ne. Yanzu shehunnai nawa aka kama suna shan giya, amma kuma duk da haka waliyai ne, shafar jikinsu ake ana ɗiban tabaraki. In ma da ana cewa ana girmama waliyan da su da ba a san su da fasikanci ba a zahiri, amma yanzu zaka ga shehu an kama shi da laifi red handed na luwaɗi, amma duk da haka wai shehu ne. Duk da sun ce wai idan ka ga shehu yana aikata laifi a ido, to ka ƙaryata kanka, kai ne kake ganin kamar luwaɗi yake, shi ba luwaɗi yake ba, gyara yake. In ka ga yana shan giya, kai ne idan ka ya nuna maka giya ce, amma fura ce. To mu san ta wace kamfani ba, tunda kamfanin nukan fura suna da yawa. Wannan shine ainul hamaqa, tsantsagwaran wauta da rainin hankali. Wa ubida bil ma'ana athani man huwa min aljahilina, kai har ta koma ma da ma'ana ta biyu ana bautawa tantagaryar jahilai. Inda malamai aka bautawa, aka ɗauki matsayin Allah aka ba su, to yau wanda ake wa hakan ma tsantsagwaran jahilai ne. Yanzu akwai wani shehi a garin nan, zaman lafiyarsa kai ya buɗe baki, amma wallahi matuƙar ya buɗe baki sai ya wauta, sai ya tsirara ta ilimi, karatun 'yan islamiyya, amma har ya zama shehi bai iya ba. To kaga in ka ɗauka shehun da zai iya karantar da kai ahalari, ƙawa'idi, ishmawi har muktasar shehi ne, to shi kuma wannan wane ne? Shashasha ne. Ai akwai shehi akwai shashasha, wannan shashasha ne. In dai wanda yake da wancan ilimin shi ka girmama shi dan iliminsa, to shi kuma wannan dan me ka girmama shi? Dan shashancinsa kawai, dan kwamedinsa, amma ba dan wani abu ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.